هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a cikin wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Ƙofar Ƙaura, wanda aka fi sani da suna Kandahar, a daidai wannan lokaci da muke karanta tare da bayanin abin da ya sauƙaƙa daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Barkanmu da sake saduwa a wannan maraice na 17 ga watan Ramadanan wannan shekara ta 1434 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ta yi daidai da watan albashi 26 ga watan 7 shekara ta 2013 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. ‘Yan uwa musulmi, cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba ne da darasinmu kamar da kuka sani a jiya. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala mun ainihin abin nan karanta aya ta 110, a kanta ne muka kwana, kuma kamar yadda muka saba, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba. Kafin nan ina son ɗan yi wani bayani. Akwai wata takarda nan da take gwada cewa gwamnatin tarayya ta ainihin abin nan ɗauki nauyin wasu programs na course a diploma akan kwamfuta a ɓangarori daban-daban, kuma duka ta biya duk komai da komai. Abin da za ka yi kawai in kana da buƙata, ko abin nan matasa yanzu daidai can inda Stanbic Bank suke rijista na account, to kana iya zuwa za ka iske su masu rijista a wurin, za ka ga jerin irin course-course ɗin kamar guda abin nan biyar ko bakwai, sai ka zaɓa wanda za ka yi, kuma za ka yi rijista da ₦500 ne kawai, 500, sorry, 500. Idan kana za ka iya guda biyu, to sai ka yi ainihin abin nan 500 biyar sau biyu, kuma za su yi maka bayanin santocin da ake ainihin abin nan za a gudanar da course ɗin. So wannan course yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda kwamfuta kusan yanzu wani abu ne wanda ya zama larura, ci gaba ba zai yiwu ba dole sai da shi. Kuma ina kira da babban murya ga yara matasa musamman da su yi ƙoƙari su ga cewa sun amfana da wannan shirin, domin watakila zai taimaka musu wajen samun aikin yi da kuma ciyar da ayyukan nasu gaba. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai magana ta biyu, wato Shi aikin alheri idan aka koya wa mutum, wani lokaci sai ga yana yaɗuwa fiye da yadda ake tsammani. Kun ga lokacin da muka fara, Abdulrahman ne nan ya fara kawo sadaka tun a nan wurin. To yau, jiya kuma kafin in shigo wasu suka tare ni suka ba da nasu. To wallahi yau ba su bari ma na sauka a mota ba. Motar na zuwa ana buɗe ƙofa suka zo layi na wajen mutane nawa. Akwai Khadija da Abdallah da suka kawo naira 500,000 suka taimaka. Akwai Khalid da Aminatu sun kawo naira 300. Akwai Khalid ɗan agaji gashi nan, shi ma ya kawo naira 100. Akwai Abdulhakim ya kawo naira 10. Abdulhakim Abukur. Yawwa, ga wani malam, ya sunanka? Abdulkarim ko? Karamakumullah ya Abdulkarim. Shi kuma ya kawo naira 100 da hannu biyu. Allah ya saka ma da alheri. Akwai abin nan Malam Yusha'u mai huluna. Ga hula nan ya kawo sadaka. Allah ya ƙara ainihin abin nan bunƙasa kasuwanci, ya ƙara maka albarka kai ma. Akwai abin nan Abdulhakim Muhammad ya kawo naira 1,500. Ya ce 500 kwamitin marayu, 500 a 'yan agaji, 500 kwamitin masallaci. 'Yan agaji sun samu shiga a nan. Akwai Malam Ibrahim shi ma ga 500 ya ba da, Allah ya sa kaiya da alkhairi. Akwai, ai shi na fara faɗi. Akwai abin nan, wato, okay. Akwai Aliyu Abubakar Adam. Muka saba kuma, kafin mu fara, muka nemi tabarraki da karanta yin tilawar waɗansu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ga wani bawan Allah shi ma, ga wani can aka kai ma, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani duniya da lahira. To, bismillah alarama. A jiya ka kwana akan innahu ya'lamul jahra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بارك الله فيك يا ولد. ما شاء الله. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sadaqallahu al-azim, innahu ya'lamul jahra min al-qawl. Lallai shi Allah yana sanin, ma'ana ya san bayyane na daga magana, ma'ana maganar da aka yi ta bayyana na Allah ya sani. Wa ya'lamu ma taktumun, kuma ya san magana wadda kuke yin ta a ɓoye, ma taktumun, abubuwan da kuke ɓoyewa, ba kawai maganar ba, har da ayyuka da sauransu.
Kamar yadda ya fito fili bisa ainihin bayanin da muka ƙara akan wannan aya, muka duba Suratul Mulk, Allah Maɗaukaki ya faɗi wani abu da yake ƙara fassara wannan bayani, wannan magana ta wannan aya, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alarama wa asirru qawlakum aw ijharu bi.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Can kuma ya ce wallahu
إنه عليم بذات الصدور.
Can kuma ya ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
To don haka shi musulmi duk abin da yake ya san cewa yana yi tamkar a gaban Allah ne, ba ya ɓoyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk ayyukan shi yakan yi ƙoƙari ya tabbatar da ayyuka ne na ibada, ayyuka ne na alheri, maganganunsa maganganu ne na alheri, na ibada. Saboda me? Saboda ya yi imani da maganar manzo mai tsira da aminci cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, to lallai fa ya faɗi maganar alkhairi. Menene maganar alkhairi? Shine wanda in kai lada zaka samu akai, au ko kuma in ba alheri zaka faɗi ba, kai shiru. Wannan ita ce ƙa'ida a wurin ainihin musulmi. Saboda haka zaka ga da wuya ka iske musulmi mai yawan la'ana, mai ashare-ashare, mai alfasha, mai ƙarerai, aikin gulma, annamimanci, a zauna a kulle sharri da sauransu, duk ba aikin musulmi ba ne. Kamar yadda kuka sani, duk abin da kake yi Allah ya sani. Kai kaɗai ne, ku biyu ne, ku uku ne, ku huɗu ne, ainihin ku miliyan, ku kon ku nawa ne. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Saboda haka duk inda kuke, duk abin da kuke kullawa Allah ya sani. Sannan mala'iku suna rubutawa, gaban jikinku suna shaida. Don haka shi musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da hisabi, wato bai iya aikata aikin zunubi. Aikin zunubi bai yadda ya aikata shi, sai dai bisa kuskure, wanda kuma in kuskure ne to yajidullaha tawwabar rahima. Da ya tuba zai iske Allah Maɗaukaki ya gafarta mashi, ya ainihin yi jikan shi, saboda Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Innahu kana tawwaba, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce mai yawan karɓar tuba ne. Saboda ka ƴan uwa musulmi, a guje wa aikata ayyukan sako, a guje wa maganganu waɗanda suke na zunubi, waɗanda ba alheri za a samu ba. Ka riƙa ƙoƙari da damar da kake da ita wajen ainihin yin amfani da irin alheri da rahama da ni'ima wadda ainihin manzo mai tsira da aminci ya zo mana da ita, wanda Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi suka bayyana mana. In Allah ya saya da ɗan gaba kaɗan za mu ɗan ƙara bayani akan wannan cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A in ka duba a cikin sura ta 2, Baƙara kenan, aya ta 33, Allah Maɗaukaki na cewa ƙala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun.
ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
A nan Allah ne maɗaukaki ke faɗa wa mala'iku bayan da abin da ya faru ya faru tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Adamu alaihi salam da mala'iku suka ainihin abin nan gane kuskurensu. Allah Maɗaukaki ya ce alam aqul lakum, ban faɗi muku ba? Allah da kanshi yake magana. Inni a'lamu ghaibas samawati, na san abin da ke fake yake ɓoye a cikin sammai gaba ɗaya na sammai dukkan su, wa ma kuntum taktumun, da abubuwan da kuke ɓoyewa. Saboda haka ko mala'iku ko halittun sama ko na ƙasa, mutane da aljanu da sauran, ba wanda ya isa ya ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya isa ya ɓoye wa Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Don haka ne Annabi mai tsira da aminci ya gama mana komai, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai duk abin da zaka yi, ka yi shi da ihsani da kyautatawa, ka yi don Allah tare da ikhlasi.
Yace menene ihsani? Yace shine an ta'budallaha, ka bautata wa Allah da gaskiya tsakani da Allah, bauta mai kyau tare da tawali'u da kaskan da kai. Haka musulmi bai da wani lokaci da yake tunanin zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya san cewa anytime yana iya komawa ga Allah. Da haka bai da wata tabbas cewa bari in yi zunubi yanzu in an jima in tuba, saboda yana yiwa yana cikin zunubin ajalinsa ya ƙare, Allah ya amshi rayuwar shi. Ya san kuma al'amalu bil khawatim, wato ayyuka, wato ana amfani da ayyukan da mutum ya kai ƙarshen shi da su. Saboda haka dai ya zama wajibi koyaushe mu kasance ayyukan mu kyawawa ne, tunaninmu kyakkyawa ne, kullum tunaninmu alheri ga 'yan uwan musulmi, alheri ga ainihin bayin Allah, alheri ga halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka kasance mayaudari, kada ka kasance maha'inci, kada ka kasance azzalimi, kada ka kasance mamugunci, kada ka kasance a ainihin mai sama da faɗi ko ainihin abin nan magudi da sauran ire-irensu. Yi ƙoƙari ka zama mutum sak, mai zuciya wankakka, mai tsoron Allah, mai son aikata alheri ga kowa da kowa. In kai haka cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, sai ka samu ainihin wato kyakkyawan ƙarshe, ka samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala, ka zama cikin waɗanda tun daga lokacin da mala'iku za su karɓe su, za su fara farin ciki, farin cikin da har abada kuma ci gaba zai ta yi. Allah ka sanya mu a cikin innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah ka samu dace. Daga nan Alaramma sai ayar mu ta 109, wadda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, na'am.
أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Ci gaba.
قل رب احكم بالحق.
Na'am.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na ban sani ba, a qaribun, shin kusa yake, ma tu'aduna, abin da ake yi muku alkawali, ko na azaba ko na tashin alkiyama, ban sani ba. A qaribun, shin kusa yake, an ba'idun, ko nesa yake? A nan malam ya ce, ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala a'lam, ban sani ba ne, la'alla ta'ajil uqubatikum, watakila jinkirta uqubar da aka yi ba a ainihin gaggauta ainihin kawo uqubar da har kuke izgili kuna cewa shi annabi in gaskiya ne manzo ne ya kawo azabar yanzu yanzu ta gama da su. Watakila jinkirtawar da aka yi muku ba alheri ba ne, la'allahu istidrajun lakum, watakila istidraji ne. Ma'anar istidraji shine a riƙa kama ka a hankali a hankali a hankali har yadda baka iske, ma'ana baka fahimci ana kama ka ba, baka fahimci kana shiga hadari ba, kai ta abin da ka ga dama, kai ta wato ainihin alfasha, kai ta annashawa, kai ta rudani, kai ta shirme, kai ta abin da ka ga dama, kai ta daga hanci, kai ta daga kai, kai ta ainihin wato sabo da makamantansu, kana ganin ai shikenan kai har abada ka ɗore, har Allah Maɗaukaki ya kama ka domin ka aikata ayyukan saɓon da ba zai yafe maka ba. Kamu wanda in Allah ya yi wa mutum irin wannan kamun bai kubcewa, shine istidraji. Allah ya tsare mu. In kaga kana yin abubuwa na barna, kana yin abubuwa na fasadi, kana yin abubuwa na sabo, Allah ya ƙyale ka kai abin da yana ta baka kuɗi, yana ta baka duk abin da kake nema, to kada ka ɗauka wai kai Allah yana yin wannan saboda kai ɗan gata ne, yana son abin da kake, ya yarda ko kuma a'a bai sani ba ko menene. A'a, yana yi wa kana daga cikin waɗanda Allah ya shirya cewa ku makamashin wuta ne. Yayi zai maka istidraji, ya kama ka ya saka a cikin azaba, azabar da in ya kama ka ba za ka iya kubcewa ba, ba ka da mafita. Saboda haka watakila Wannan ainihin istidrajin, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Maɗaukaki ya umarce shi ya faɗa waɗannan kafirai, waɗannan da suke izgili har suna cewa in da gaske ne shi manzon Allah ne ya kawo azaba ɗin. Allah ya ce ka faɗi musu, ni dai a matsayina na Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bai san gaibi ba, bai san ni ba sai abin da Allah ya sanar da shi, cewa ni ban sani ba, watakila a kusa ne azabar take ko kuma a nesa take. Amma dai abin ainihin tsoro, watakila Allah subhanahu wa ta'ala da kuke wannan izgilin, kuna neman azabar ta zo, kuna faɗin abin da kuka dama, ku cika baki ku furzar, yana jinkirta muku ne ku ainihin ji daɗi, ta tamatta'u fi duniya, ku ɗan ji daɗi a cikin duniya, ya yi muku abin da kuke so ainihin ilahin zuwa ga wani lokaci, sannan ta kunu uqubatukum a'azam, azabar da zai muku ta kasance ainihin mai girma, ta kasance mafi tsanani, azaba ta zama ta ha'inci, ta wulaƙantarwa da sauran ire-irensu. Ma'ana wulaƙantarwa, tozartarwa, ba maganar ha'inci ba, don Allah subhanahu wa ta'ala bai ha'inci. Don haka a nan malam ya ce fantabihu, ku ainihin shiga taitayinku, wa khudhu balakum, ku ainihin dawo hankalinku, ku ainihin wato yi ƙoƙari ku yi taka tsantsan. Fala adri la'alla sa'ata takunu qariba, an sani ba, watakila alkiyama ta kasance kusa kusa, ba ma azaba din ba. Wala Allah tufaji'ukum min qabl an unhiya kalami ma'akum, watakila ta ainihin zo muku ma afke kafin in gama maganan nan da muke, ba abin mamaki bane a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Naga malam ya ce wasu bayin Allah suka tambayi ɗaya daga cikin mutanen ƙwarai managarta. Babu buƙatar mu ce wane ne wannan, buƙatar ita ce mu ji menene magana ɗin. Tambayar da suka yi mashi, fima anta umrak, wato fima afnaita umrak, akan me ka ainihin wato ƙarar da rayuwarka? Ya kamata kai maka tambayi kanka. Ɗauki misali yau kawai, tun da gari ya waye zuwa yanzu, da me da me da me da me kai? Saboda kowane sakan in ya wuce bai dawowa. Sannan duk abin da ka aikata da duk abin da ka faɗi da ko menene, mala'iku suna nan ana rubutawa. Sannan za a zo ranar tashin alkiyama ba tare da an bar wani abu ba, har su ce mali hazal kitab, me ya samu wannan irin littafi? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan kankanin aiki ma bai bari, ballantana babba, sai ya rubuce. To kafin wannan ranar ta zo, ka yi lissafi a kan me ka ƙare rayuwarka. In aka baka biro aka ce rubuta a ɓangaren tick ne na alheri ko X na sharri, wanne ne ka yi wa kanka adalci za ka sa? Kowane ainihin abin nan awa, sannan kowane wuni, sannan a kowane ainihin mako, sannan a kowane wata. Shine hadisi yake mana nasiha, hasib nafsaka qabla an tuhasab, kai wa kanka hisabi tun kafin a zo maka hisabi. Wata aya ta ce wal tanzur nafsum, yaya aya take alarma?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما
Hmm.
ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku waɗanda na yi imani kun ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, lallai kowace rai ta duba, ta yi nazari, ta yi binciken abin da ta yi saboda gobe. Ma'ana kowa ya binciki aikin shi, mai kyau ne ko mummuna ne, don gobe tana zuwa za a yi hisabi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malu, Allah masani ne ga abubuwan da kuke aikatawa. Kaga wal tanzur nafsun, ku yi bincike, ku lissafa, ku ƙididdiga, ku yi nazari akan abin da kuke aikatawa.
Waɗanda kuka yi dan gobe, dan gobe tana zuwa, gobe babu aiki sai hisabi. Kawai abin da za ka gani sakamakon aiki. Wa in sharran fa sharra, wa in khairan fa khaira. In na sharri ne za ka ga sharri, idan na alheri ne za ka ga alheri. Sannan ba komawa baya. Duk yadda za ka yi roƙo da yadda za ka yi godo da irin ainihin abin nan raki da za ka yi, Allah Maɗaukaki ba zai baka chance da za ka koma duniya don ka gyara ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kai ma ka tambayi kanka kamar yadda aka tambayi wannan bawan Allah, fi ma afnaita umra, a cikin me ka ƙarar da rayuwarka? Ƙala ya ce, ga amsa, yaya naka amsar haka za ta kasance? Ya ce, afnaitu umri fi arba'ati ashiya, na ƙarar da rayuwata a cikin abubuwa huɗu. Na ɗaya ya ce, alimtu anni la akhlu min nazrillah, ni na san cewa ba ni iya ainihin wato ɓacewa, ba ni iya kau da kaina, ba ni iya ɓoyewa daga ganin Allah subhanahu wa ta'ala tarfata aini, ko da kiftawa. Don haka fasta hayaitu an asiya, sai na ji kunyar in saba mashi. Ma'ana na san koyaushe Allah yana kallona, na san ba zan iya ainihin kaucewa ganin da Ubangiji yake mini ko da da kiftawa ɗaya. Ina jin kunyar Allah, na ji kunyar shi. Na ɗaya kenan. Don Allah ina so in tambaye ka, kai yaya kake yayin da kake amsar cin hanci, yayin da kake amsar rashawa, yayin da kake yin ƙarya, yayin da kake annamimanci, yayin da kake zalunci, kana tunanin Allah yana kallon ka? Ɗaya kenan. Na biyu ce, wa alimtu anna li rizqan la yatajawazani, na san ina da arziki bai ƙetare ni duk abin da za a yi. In duniya duk ta taru tana ƙina, arzikin ba zai ƙetare ni ba. In duniya duk ta taru tana so na, arzikin da Allah bai rubuta mini ba zai same ni ba. Alimtu annani rizqan la yatajawazani qad damanahu Allah li, Allah ya lamince mana shi, ba wanda zai iya amsa shi in ba ni ba. Yace faqana'atu bihi, sai na yalwatu, na wadatu da wannan arzikin da ya rubuta mini. Yaya kana shakkun cewa arzikinka Allah ya rubuta? Ko kana shakkun akwai wanda ya isa ya ƙwace ma arzikin? Ko kana jin akwai wanda ya isa ya hana arzikin ya isa da kai gare ka? Wallahi babu. In haka ne, waye mai azurtawa? Allah. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Fabtagu inda Allahi arrizq. Ku nemi arziki a wurin Allah. Arziki bai wurin uba, arziki bai wurin sarki, arziki bai wurin uwa, bai wurin gwamna, bai wurin kamishina, bai wurin mutum, bai wurin aljani, bai wurin ainihin tauraro ko wata ko ainihin rana da sauransu. Kamar yadda hadisi ya bayyana, wa yi umaru bi arba'i kalimat, a umarci mala'ika ya rubuta mashi kalmomi huɗu. Saboda haka a wurin wa za mu nemi arziki? Duk wanda yake saban Allah wai don neman arziki, ya samu kuɗi, ya yi wani abu, ya gina wani abu, ya yi aure, ya yi kaza, amma ta hanyar haram, bai yadda da irin wannan ba, bai yadda da Allah ya rubuta mishi arzikin shi ba, bai yadda cewa arzikin ba zai iya kauce mishi ba. In ka san ba zai iya kauce maka ba, don me a wajen neman shi sai ka saba wa Allah? Don me sai ka yi abin da za a kawo maka zunubi? Don me sai ka yi abin da zai cutar da wani? Don me sai ka yi abin da zai kusantar da kai ga wuta? Saboda haka wannan madarasi ne babba. Na san cewa ina da arziki wanda Allah ya rubuta mini ba zai ƙetare ni ba, ko ana so ko ba a so. Allah ya lamince mini shi, faqana'atu bihi, sai na wadatu da shi. Abinda ake nufi kana'a shine wadatar zuci. Abinda Allah ya baka ka wadatu da shi. Bature ma ya ce man must work. In dai ba dai Allah ya bakin ba, to sai ya ci abinci. Ku duba tsuntsaye, kamar yadda annabi mai tsira da aminci ya ba mu ainihin abin nan misali. Law annakum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum. Yace wallahi da kuna dogaro ga Allah hakka tawakkulihi, dogaro na gaskiya na tsakani da Allah, irin dogaran tawakkalin da ya kamata ku yi. Yace wallahi la razaqakum, da Allah ya azurta ku, da ya azurta ku ta hanya mai ban mamaki, kama yarzuqu tayr, Kamar yadda yake azurta tsuntsaye, ba su yi noma ba, ba su aje ba, ba su saida ba, su da kanti ba. Ta gudu khimasa, za ta tashi da safe ba komai a kundu, ba ta da gona, ba ta da, ba ta da, ba ta da. Ta tashi ta tafi inda Allah ya kaddara, inda Allah ya rubuta arziki, ta dawo da maraice, wata ruhu bitana, a ƙoshe, watakila har da guzuri. Don dai yawanci in kun lura tsuntsaye, musamman waɗanda suke da ainihin 'yan shiloli da suka bari a me sunan shekas, dama suna zowa yara waɗannan 'yan abin nan shiloli za su riƙa musu maraba da buɗe baki, su kuma za su riƙa bi ɗaya bayan ɗaya suna ba su abinci, domin a can da za su ɗebo sun ɗebo har da nasu. Saboda haka dole ne sai sun ba su. Haka mu ji tsoron Allah jama'a, mu dogara ga Allah dogaro na gaskiya, mu girmama Allah subhanahu wa ta'ala, mu ainihin daina nuna cewa shi Allah ya gaza ko ba da gaske yake yi ba. Idan ka yarda da wannan, baka da lokaci na saban Allah subhanahu wa ta'ala, baka da lokaci na ka je ka zauna ka zama ɗan kashe wando da sauran ɗan maula da makamantan ire-irensu. Magana na uku ya ce wa alimtu anna alayya daina, na san akwai bashi a kaina, bashin kuma da la yu'addihi anni ghairi, in ba ni ba, ba wanda ke iya biya mana shi. Shine me bashi na tabbatar da alƙawalin tsake tsakanina da Ubangiji, bautar Allah subhanahu wa ta'ala, bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Don dukkan mu ba wanda bai ɗauki alƙawali tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala ba akan zai kaɗaita Allah da bauta, akan cewa shi bawan Allah ne, akan cewa in ya zo duniyar bautar Allah zai, akan cewa ba zai ainihin koma yana bautar wani Allah ba. To wannan ainihin bashi da nai na san ba wanda zai iya biya mini shi ni kaina, fashtagaltu bihi, sai na shagaltu da shi, ba ga wani abu ba na huɗu da shirme da sauransu. Yan uwa, yaya ko ba mu tunanin akwai wannan bashin a kanmu? Eh? Muna tunanin wannan bashin baya kanmu? Allah bai bin mu bashi. Menene bashin? Eh? Wanne ne bashin? Eh? Mu bautata mishi, mu kaɗaita shi a wajen ibada, kada mu haɗa shi da kowa, mu yi mishi ɗa'a, mu kaucewa saba mishi. To tambaya ta yau ɗin nan da Allah, kai ɗan uwa mai sauraro da ka fito wannan yau kawai, ka tabbatar da wannan abubuwan da Allah ya aza maka kayi, ka sauke wannan bashi, ko kuwa ka rafkana, ka manta, ka ci gaba da nutsawa a wajen saɓon Allah da mantawa da Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan ma darasi ne, wa'azi ne babba mai zaman kanshi. Sai na huɗu ya ce wa alimtu anna li ajalan yubadiruni, na san cewa ina da ajali yana ta gaggawar ya rigaye ni, ya ɗauke ni, ni kuma ina ta gaggawa in ainihin rigaye shi ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, domin in ya zo ya iske ni a shirye, ya iske ni cikin bayin Allah na ƙwarai, ya iske ni cikin bayin Allah da suke farin ciki da jin daɗi da saduwa da Ubangijinsu. Kun san man ahabba liqa Allah, wanda ya so saduwa da Allah sai Allah ya so saduwa da shi. Wanda ya so Allah ya ji tsoron Allah, tun daga lokacin da ajalin ya kare zai fara samun bishara, zai fara samun albishir. La khawfun alaikum wala antum tahzanun, kamar yadda aya ta faɗi, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
Na'am.
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Wa abshiru.
ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Shine Allah Maɗaukaki ya ce Innal ladzina
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
na'am na'am to sai ka karasa Allah.
نزلا من غفور رحيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato ranar da ajali ya matso, ‘yan uwa da abokanan arziki, zuriya da sauransu suna kuka, suna baƙin ciki na rabuwa da kai, to kai kuma a lokacin ne za ka fuskanci wata irin sabuwar rayuwa. Za ka ga wata irin halitta wadda baka taɓa ganin irinta ba, a cikin tufafi da baka taɓa ganin irin tufafin ba a wajen kyawu, tare da wani irin ƙanshi wanda baka taɓa jin ainihin irin shi ba a cikin rayuwarka. Mala'iku ne suke ta sauka iyakacin ganinka, suna cewa albishir, albishirinka, baƙin ciki ya ƙare, ba maganar tsoro ko tashin hankali da sauransu. La ta khafu wa la tahzanu, albishir wa abshiru bil janna, ku yi farin ciki da aljannar da ake yi muku alkawari cewa in kun bi Allah, kun kauce wa saɓawa Allah, kun dogara ga Allah, kun tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, za a baku. To yau ta tabbata a gare ka. Allahu akbar. Allah ka sanya mu cikin su. Allah ya ce za su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Mun ta bayani akan wannan, ba sai mun koma mun sake maimaitawa ba. Da haka ƴan uwa, a cikin wannan amsa da wannan bawan Allah nagartacce ya ba da, akwai darasi. Banda wannan abin nufi dai shine ista'idu, ku yi tattali, kowa ya gyara, ya ainihin duba amsar da zai ba da akan waɗannan tambayoyi guda huɗu. Don yana yi wa ainihin ta yi mufaja'a ba tare da sani ba, kamar yadda muna ta gani abin yana faruwa. Abin da ya faru akan wancan, da wanda ya faru akan waccan, da wanda ya faru akan waɗancan, kai ba ka da iko, ba ka da tabbacin cewa ba zai faru akan ka ba. So aya tana nuna cewa annabi mai tsira da aminci ya bayyana wa al'umma, wala a'lam wala ilma li hal al'azab allazi wa'adtum bihi, shin azabar da aka yi muku alƙawali tana kusa ne, nan da nan ta yi kusa sauka ko tana nesa? Fal ilmu indallah, wanda ya sani shine Allah. Wa ana munzirun bil azab, ni kawai mai gargaɗi ne da azaba. Nan mai tsira da aminci cikin al'amari ba wani abu wanda ke gare ni, duka al'amari wal amru kulluhu lillah. Da nan kawai wannan aya ta isa darasi akan cewa duk wanda ya ce da kai ranar tashin alkiyama ana ƙoƙarin hisabi, ana ta kaina, manzanni suna cewa ina ba zan iya ceto ba, ainihin kai ni ma ta kaina nake, ya ce wai zai zo a ranar tashin alkiyama da katuwar riga da manya-manyan aljihai, kowane aljihu zai ci mutum 70,000, zai riƙa ɗiba 70,000 sau 70,000, rigar aljihun 70,000 ne, kowane aljihu 70,000 yana ɗiba yana zuwa yana juya aljanna. Tatsuniya. In kuna jin tatsuniyar gizo, wannan ita ce tatsuniya. Ko kun taba gani, kun taba ji an karanta ta alkur'ani? Kun taba jin irin wannan an karanta an ce annabi ne ya faɗi a cikin wani hadisi sahihi? Ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban sani ba. Kun faɗi muku tashin alkiyamar an je dukkan za ta ƙare ne, wanda za a dangana gare shi shine Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah subhanahu wataala ya faɗi mishi a nan tun daga nan duniya, ya faɗi cewa ba wanda yake da mallakar ceto sai wa, sai Allah subhanahu wataala. Duka gaba ɗaya ce lillahi shafa'atu jami'a.
قل لله الشفاعة جميعا.
Cewa ceto gaba ɗaya na Allah ne. Saboda haka in za ka nema, ka nema daga wurin mai shi. Amma dai abin da mu ba mu musantawa shine akwai ceto. Sannan a ranar tashin alkiyama za a yi ceto. Wanda zai fara ceto Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma da kanshi ya faɗi a cikin hadisi sahihi cewa zai faɗi ya yi sujada, ya gaza ma buɗe baki ya ce Allah ka bani ceto.
Allah ne zai ce a faɗi mishi, irfa, ka ɗaga kanka ya Muhammad, washfa, ka nemi ceto, an baka ceto. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji mutanen Allah kenan. Kun ji waɗanda suka samu tabbas daga Allah fa a cikin Alƙur'ani mai girma. Shine sahibul muqamul Mahmud allazi wa'adahu Allah. Amma ga abin da yake faɗi. Wani ƙato a yazo a yau a duniyan nan bayan manzo ya wuce shekara 100,000 da wani abu, 100,100 da wani abu, ya zo ya ce da kai wai a ranar tashin alkiyama zai cece ka, har yana sai da aljanna. Ko ba ku san suna sai da aljanna ba? Shi kenan abin ya zama wasa. Sun iske mutane jahilai, mutane ba san Allah ba, ba san aljanna ba, ba san wuta ba, suna ainihin yi musu wato ainihin abin nan dabo, suna ƙwace musu dukiya, suna halakar da su, suna ɓata musu imani. Wani mutum ya zo ya ce zai saida maka aljanna. Ai ko annabi bai saida aljanna. Annabi kawai abin da aka bashi sako ya faɗi, in kun yi kaza kun yi kaza za ku samu aljanna, idan kun yi kaza kun yi kaza wuta aljanna ba za ku same ta ba. Sannan an faɗi mishi waɗansu abubuwa wanda Allah ya ce ya yi, waɗansu mutane wanda Allah ya ce ya musu albishir su ‘yan aljanna ne tun kafin su koma ga Allah. Bayan Annabi Muhammad, duk wanda ya zo ya ce da kai wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne, ba waɗancan waɗanda aka bayyana wa annabi lokacin da yake raye ba, tambaye shi wa ya faɗi maka. Kai in kana iyawa kamare shi maƙaryaci ne. Ya faɗi muku gaskiya. Ina fata kun gane. Saboda haka ku koma ga Allah, ku nemi ceto daga Allah, ku kyautata ayyukanku su zama na Allah, ku zama masu jin tsoron Allah, masu ƙasƙantar da kai ga Allah, waɗanda suke ƙaunar samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke kyautata zato ga Allah Maɗaukaki. Domin Allah Maɗaukaki bai son ya azabtar da bayan shi. Allah yana son ya musu rahama ne. Allah ya fi tausayin bayan shi fiye da yadda uwa take jin tausayin jaririnta. Saboda haka in ka ga Allah ya azabtar da kai, ka zama lalatacce, ka manta da kanka, ka manta da Allah subhanahu, ka manta da rahamar Alƙur'ani, ka manta da rahamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi kuwa mun karanta mun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rahama ne, Alƙur'ani rahama ne. Ina son ku ɗan bani 'yan mintoci kaɗan ku gane cewa annabi mai tsira da aminci rahama ne. Annabi ne ya ce in kana son Allah Maɗaukaki ya kankare maka, kana son Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka zunubanka, ka zam ainihin ka dawo wankakke, ko da yawan su ya kai ainihin yawan kumfan teku. Wallahi annabi bai bar duniya ba sai da ya faɗi mana. Kana karanta, kana musulmi, kana mu'mini, a rana ka karanta subhanallahi wa bihamdihi sau 100, annabi ya tabbatar da zunubanka ko sun kai yawan ainihin kumfan teku za a yafe maka. Annabi ya yi ko bai yi ba? Rahama ne ko ba rahama ba ne? Kana yi ko ba kai? Idan kana son Allah subhanahu wa ta'ala idan an zo tashin alkiyama ya ainihin rinjayar da mizaninka na alheri, ya yi rinjaye a kan ainihin mizaninka na sharri, wanda wannan shine ma'aunin aiki gobe kiyama. Annabi mai tsira da aminci ya ce ga ainihin lasin na ainihin wato rinjayar ayyukan alheri a gobe kiyama. Menene shi? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Sau nawa ka karanta yau? Annabi ne ya faɗi wannan. Komai nauyin ainihin zunubinka, Allah Maɗaukaki zai ainihin baka rahama, ni'ima, ainihin ayyukanka na ƙwarai sirinjayi na sharri. A makarantar Islamiyya kana yaro ƙarami aka koya maka wannan, kana yi ko ka ɗauka annabin ƙarya yake? Abu na uku, idan kana so ka samu taska ta musamman, tatacciya taska wadda ta kai iyakar taska a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta aljanna, ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Taska Allah Maɗaukaki zai ainihin tattalan maka a aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Saboda haka yana daga cikin azkar zikiri na Ahlus sunna, kullum da safe ka karanta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, akalla sau 100.
Kana karanta wannan? Ko baka yarda cewa annabi mai tsira da aminci rahama ba ne? Magana na huɗu, shin kana son ka riƙa samun lada darajar wanda yake azumi yana ainihin tsayuwar dare a kowane lokaci, ka riƙa samun wannan ladan? Ko da baka iya azumin ba, baka iya yin ƙiyamun laili kullum din ba, abu ne mai sauƙi, shine husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Ka zama mai kyawawan ɗabi'u. Wannan koyarwa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Don annabi rahama ne, yana son mu samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. An yi mana wa'azi, an faɗi mana akan mumbari, a wuraren wa'azi an faɗi. Don Allah ina so in tambaye ka, kana ɗabbaka kyawawan ɗabi'un nan? Kana kyauta, kana sadaka, kada wa ‘ya'yanka da sauran mutane addu'a, barakallahu fi, Allah ya maka albarka. Kana yin nasihohi ga ainihin abin nan abokanan zama ko abokanan tafiya da sauransu. Kana zama mai gaskiya, kana riƙon amana. Kyawawan ɗabi'u suna nan ɗaya, biyu, uku, masu yawa ana ta bayyanawa. Idan kana son Allah Maɗaukaki ya taimaka maka, a riƙa rubuta maka ladan wanda yake azumi yana tsayuwa, to ka kyautata ɗabi'unka, ka zama mai kyakkyawar mu'amala tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da matanka, tsakaninka da yaranka a ofis, a gida da ainihin sauransu, masu gadi da makamantansu, ka riƙa kyautata musu. Su ma mutane ne kamar ka, ka riƙa kyautata musu ta hanyar kyauta, ta hanyar sadaka, kyawawan maganganu, girmamawa da makamantan ire-irensu. Zama mai kyakkyawan ɗabi'u tsakaninka da shugabanninka, sarakuna, ainihin manya-manyan mutane da Allah ya ɗaukaka, ka aza kowa bisa mizanin shi, kowa ka riƙa bashi matsayin shi tamkar yadda shari'a ta ce. In ka yi wannan, kana yin wannan, kana musulmi, wallahi alherin da zaka samu ba ɗan ƙanƙani. Annabi rahama ne da ya bayyana mana wannan, ko ba rahama ba ne? Idan kana son ka samu taimakon Allah, Allah ya riƙa taimakonka, magana ne mai sauƙi. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Kana son samun taimakon Allah a lokacin da kake karatu, a lokacin da kake aiki, lokacin da kake nema, lokacin da kake kaza, lokacin da ka shiga bala'i, ka shiga musiba, ka shiga tsanani da sauransu. Kana son taimakon Allah, to abin yana da sauƙi, shine ka kasance cikin taimakon ɗan uwanka, kamar yadda muke yi. Ga 'yan uwanmu suna cikin wahala, suna cikin bala'i, ga kuɗaɗe a tare da mu, muna da dubbai, muna da matsayi, muna da yadda za mu sama musu aiki, yadda za mu taimaka musu da sauransu. Amma mutum sai ya tsaya daga shi sai 'ya'yan shi. Ya za ka samu taimakon Allah? Allahu fi auni al-abdi ma kana ko ma dama al-abdu fi auni akihi. Da haka a nan idan kana taimakon ɗan uwanka, kanka kake taimako, ba wai shi kake taimako ba. Don me? Domin wannan taimakon da za ka yi mishi don Allah zai sa Allah Maɗaukaki ya taimake ka. Kaga marowaci bai san Allah. Marowaci bai taimako, bai badawa, bai san Allah. Don ya san Allah, ya san in yayi Allah zai mishi. Sau da haka, wato ina mamaki ƙwarai da gaske, wani mutum wanda nake ganin ba malami ba ne, kuma Allah ya yi mishi ni'ima, duka duka bai fi ainihin abin nan sati 4 ba, yake faɗa mini gaba da gaba, ya ce wallahi malam, a lokacin da irin wannan lokaci ya shigo, na ga mutane suna zuwa masu buƙata, na ga kuma ina ɗiba ina ba su, wallahi ƙara jin daɗi nake ji, ina ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma ina iya cewa a yanzu haka dai a Katsina ina tsammani cikin abin nan dai ban san ɓarayin gwamnati ba, amma ba mai kuɗin shi ba mai halin shi. Wallahi abin da ya faɗa mini kenan, ya ce wallahi shi jin daɗi yake duk yayin da ya ba da, ya yi ƙara, ya yi menene, wace wallahi jin daɗi yake. Kaga tamkar ya karanta, ya yi imanin cewa in ya yi Allah zai mishi, ya yi mishi a duniya, ya yi mishi a lahira. Ma kai wawa kana nan Allah ya baka, kana ta kunkumewa, ka tattara, ka tattaru kuɗaɗen mutane da yake halas da yake haram, ka kai Turai ka aje, kana jira, kana jira sai an yi muku juyin mulki, sai an yi muku juyin mulki ko an kore ka, to shi kenan yanzu ba ka ofis, bar ka ɗebi 'ya'yanka da suwaye ku tafi Turai ku je ku ci. Ba ka ga irin darasin da Allah Maɗaukaki ya gwada mana ba ne a nan Najeriya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba su ƙididduguwa. Ka fito dukiyar bayin Allah, ka baiwa bayin Allah, Ka taimaki Allah, ka taimaki bayin Allah, ka taimaki addinin Allah. Wannan shine ɗaukaka gare ka, shine arziki a gare ka, shine ni'ima a wurinka, shine jin daɗi da kwanciyar, shine kariya a wurinka daga fushin Allah da azabar Allah a nan duniya da kuma lahira. Ya ina son Allah subhanahu wata'ala ya maka buɗi. Ina wanda yake son Allah ya azurta shi da zuriya ta ƙwarai saliha? Kuna so ko ba ku so? To abin yana da sauƙi wallahi, yana da sauƙi, amma ga wanda Allah ya sauƙaƙewa. Istighfari, istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana iya yi a tsaye, kana iya yi a zaune, kana iya yi a tafi, kana iya yi kana tuƙi, kana iya yi kana rubutu, kana iya yawaita istighfari. Yana sanya Allah Maɗaukaki ya yi wa mutum arziki, ya sa albarka a arzikin, arzikin dukiya, arzikin jama'a, arzikin zuriya, ya azuta ka da mata na ƙwarai da abokanai na ƙwarai, ya kai hatta ainihin ƙasar da kake a kanta wadda ka mallaka, Allah ya sanya mata arziki, ya kawo ruwa, ya bata ni'ima da sauransu. A nan kan sai an karanta aya. Allah maɗaukake cewa qultu astaghfiru rabbakum, in ba ku gane ba ga yadda bayanin yake.
فقلت استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا.
Na'am. Na'am. To tsaya ka je. A taƙaice dai, innahu kana gafara. In kana ainihin istighfari, Allah zai gafarta maka zunubi. In kana istighfari, Allah zai sauko da ruwa. Saboda haka ne ko ainihin fari ne ake jin tsoro, ana son a yi ainihin abin nan sallar roƙon ruwa, akan ce mutane su yawaita mai istighfari. Domin yin istighfari yakan kawo ruwan sama, ruwan kuma mai albarka, ya kuma kawo ruwan ƙasa, ya ainihin samar da ƙoramu da koguna da ainihin abin nan masu albarka, ku ci da ku da dabbobinku da tsuntsayenku da kowa da kowa. Wallahi tallahi kuma wannan magana haka take. Akwai wanda yake musu akan maganar Allah? Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Kuma Allah maɗaukaki ya baku
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
wato kusan ce duk abin da ake da buƙata a duniya, istighfari yana ainihin zama sanadin da zaka same shi. Kaga dai ga ainihin abin nan gafarar zunubai, kaga ga ainihin ruwan sama, ga ainihin ƙorami, ga kuma ainihin menene ka kamta ne yusul sama alaikum wa yumdidukum bi amwali, dukiyoyi. Ka samu dukiyoyi, ba dukiya ɗaya ba, dukiyoyi masu albarka na alheri. Wa ne ka samu ƴaƴa, ba ƴaƴan da za su zama bala'i a wurinka su sanya maka hawan jini kullum ba ka cikin kwanciyar hankali ba. A'a, ƴaƴa na ƙwarai, ƴaƴa masu alheri, ƴaƴa masu ilimi, ƴaƴa masu imani, ƴaƴa masu jin tausayin iyayensu, ƴaƴa waɗanda za su zama alheri ga iyayensu, alheri ga al'ummarsu, ƴaƴa waɗanda suke waɗanda za su riƙa maka addu'a bayan ka mutu, duniya da lahira su zama masu alheri. Bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Me kuma ya rage na jin daɗin duniya wanda ba ambata ba? To ka fara daga yanzu. Astaghfirullah, astaghfirullah. In kana iyawa ka yi sayyidul istighfar, shugaban istighfarori. Kun san komai yana da shugaba. In ka ce a ɗakuna, mu ce Ka'aba ita ce shugaban ɗakunan abin nan gidajen duniya gaba ɗaya. In ka ce a cikin mutane, mu ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ce a cikin littattafai, mu ce Alƙur'ani mai girma. In ka ce za ka yi ta yi, za ka yi ta yi har wajen zikiri. Shugaban zikiri, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shugaban addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Shugaban istighfarori, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wallahi Allah ya mana komai. Annabi mai tsira da aminci ya yi mana komai. To idan kana son Allah ya yi albarka a cikin dukiyarka, to nan kuma sadaka, ka yi ta yin sadaka.
Kai ta yin sadaka, kai ta badawa, kai ta badawa, sai Allah ya albarkaci dukiya. Na kace shugaban alaramomi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ina ganin saboda ƙurewar lokaci, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa aya a nan. In Allah Maɗaukaki ya kai mu gobe, za mu tashi a kan ƙala rabbi hukum bil haqq. A ɗan saurara kaɗan da Allah. A cibiyar bincike da yaɗa addinin musulunci ta Imam Malik Katsina, wata baiwar Allah ta kawo abin kaya ɗinkakku masu kyau. Ya Allah, ka san bukatunta, eh? Ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah shi biya mata bukatunta na alkhairi, Allah ya sauƙaƙe mata. Baiwar Allah ta kawo turmi guda, tana neman a taimaka mata da addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Sadakar 10,000 an kasa ta gida biyar, an baiwa samu 36,445. Allah ya saka da alkhairi, barakallah. Dan wannan darasi namu na yau, gashi kuma mun samu babban ba mu bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.